Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na taurarin mu. Shirin taurarin mu shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu nake shiryawa kuma na gabatar. A kullum kamar da kuka sani, shirin taurarin mu shiri ne da ke tattaunawa da fitattun mutane wanda suka yi gwagwarmaya a wannan ƙasa, suka ba da kuma gudumawa ƙwarai da gaske ta ɓangarori daban-daban. A wasu lokuta mukan tattauna da manya-manyan attajirai, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan malamai na ɓangarori daban-daban, wadda shirin ya an ƙirƙiro shi ne, ko in ce ƙudurinsa shine domin matasa maza da mata su ɗauki izina daga su fitattun namu na kowane mako da muke tattaunawa da su, domin su ji yadda suka faro rayuwarsu, irin gwagwarmaya da suka sha a cikin harkokin da suka yi suna har suka yi fice. Wadda a makon nan Allah ya sa mun yi babban kamu na wani fitaccen matashin attajiri, wadda shi ma dai cikin gwagwarmayarsa da abubuwan da yake wakana a yanzu ko yake gudanarwa, za mu ji yadda ya faro da kuma yadda ya samu nasarorin da ya samu a yanzu, saboda al'umurar da ya shiga ciki wato abubuwa ne masu girman gaske, masu kuma ban tsoro, waɗanda idan misali ba gamankatar aka yi da dacewa da kuma azama ba, to harka ce wadda take da haɗarin gaske, wadda ba a cika yin nasara ba. To a nan shi sai gashi Allah maɗaukin sarki cikin yardarsa da ƙaddarawarsa ya yi nasara har ya samu shiga cikin wannan shiri na fitattun mutane, waɗanda kamar yadda muka faɗi sai fitattu waɗanda suka sha gwagwarmaya su ne ake ɗaukowa. Wannan dai ba kowa ba ne, shine wato Alhaji Faisal Abdul Manafi, babban manajin darakta, babban shugaban wato kamfanin nan na Azman Airline. Alhaji Faisal, muna maka barka da zuwa cikin shirin taurarinmu.
Yauwa, barkanka dai.
Alhaji Faisal, da farko kafin mu shiga cikin shirin tsundum, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihi.
To, tarihin dai ba mai tsaho ba ne, amma kamar yadda kace a taƙaice zan ba da shi.
Haka. Haka.
Da farko dai sunana Faisal Abdulmanaf.
Haka.
Kuma an haife ni a nan garin Kano.
Haka.
Na yi makaranta ta primary da secondary school duka a nan garin Kano.
Haka.
Sannan na je a university, jami'a.
Haka.
Na yi a Cyprus.
Haka.
Bayan nan na huce na ƙara yin wata jami'ar a cikin birnin London.
Na'am.
So wannan shine takaitaccen a tarihin nawa.
Haka.
Bayan mun kammala wannan jami'ar da dai wasu 'yan kwasa-kwasai da aka yi na yau da gobe, duka muka zo muka shiga cikin wannan layi na kasuwanci.
Haka. Haka.
Kasuwanci dai kuma na gida ne dama.
Haka.
To wannan shine a taƙaice daga inda muka fara zuwa kuma inda muke a yanzu.
Haka. Kamar a Cyprus da yake kayi maganan karatu a Cyprus, a digiri na farko ne aka yi ko kuma hadda na biyu misali aka yi?
A digiri na farko ne aka yi a Cyprus.
Haka.
Sannan aka koma aka yi digiri na biyu a birnin London.
A London,
Sannan aka koma aka yi wasu karatuttukan na daban wanda suka shafi fannin kasuwanci na zamani da kuma shi kansa kasuwanci na yadda ake gudanar da harkoki na jirgin sama a nan cikin garin London.
To haka.
To shine abin da muka yi.
To haka. To da aka dawo, Alhaji Faisal, shin Aikin gwamnati aka fara, tun da misali akasari an san duk wanda ya karatu burinsa shine ya samu ma'aikata ya makale ya yi aikin gwamnati. Shin aikin gwamnatin aka fara ko kuma dai wata harkar aka fara da aka dawo?
To, gaskiya ni ban taɓa yin wani aikin gwamnati ba. Dama tun lokacin da na tun dai kafin ma kusan na gama makaranta, muna hutu, shi mahaifinmu yakan sawa lallai dole sai mun tafi can inda yake aiki. Mu je mu zauna mu rinka ganin abubuwan da ake ya ake, in matsala ta tashi ya ake kashe ta, idan kuma wani al'amari ya bijiro ya za a yi a huce shi.
Na harkokin kasuwancin su kenan.
Na harkokin kasuwancinsa. To, duk wannan abu ne wanda muke koyansa tun kafin ma mu tafi makaranta.
To haka.
Kuma in mun dawo baya barin mu mu tafi wasu yawace yawace. Kullum in ya shirya zai fita sai ya fita da mu. Mu fita mu je mu zauna, muna dai gani ba yi muke ba. To wannan shine haka har muka fuskanci yadda ake iya mu'amala ta jama'a, kuma muka fuskanci yadda ake sarrafa wasu abubuwa da suka shafi kasuwanci. Sannan daga baya sai muka je, bayan mun kammala wayancan karatuttuka na digiri digiri din, sai muka je muka shiga wani ɓangare da ake ba da wato kamar irin professional certificate. To muka je muka dinka yi na yadda ake gudanar da kasuwanci a zamanance ta fuskar a ɓangaren su yadda 'yan mutanen yamma suke harkokinsu.
To, Turawa kenan.
Muka gani, Turawa. Sannan kuma bayan nan da magana ta zo ta magana jirgin nan, nan ma ice lallai mu koma mu je mu shiga makarantar da ake koyar da yadda ake gudanar da sufurin harkokin jiragen sama. Muka je muka koma muka zauna, duk aka koya mana yadda abubuwan nan suke tamkar a yadda suke a kasashensu. To wannan Shine abin da muka fara da shi.
aka koyo.
Bayan mun je mun gama mun dawo, muka zo aka fara gwagwarmayar buɗe wannan kamfanin. Dan wannan abin an fara shi tun daga mataki na shawara har zuwa
Au, da ka dawo da wata harka ka fara misali a cikin harkokin, tun da ka ce baka yi aikin gwamnati ba?
Ni dama da na dawo da wannan, to asali dai da can ina aiki a wajen ɓangaren mai. Ina aiki kamar under marketing. Za a kawo siye da siyarwa da kuma waye da sauransu. Duk wannan abin ina yi na ɓangaren mai. Kuma sannan na ma yi aiki a ɓangaren transportation na motocin. Duk na yi wannan, amma dai ba wani mai yawa ba gaskiya.
Su sufuri na harkar mai din kenan misali, Daukowa da rarrabawa.
Shi na harkar mai. Yawwa, mun ɗauko shi daga Lagos ko kuma daga wani garin, ina za a kai, ina ne suke buƙata, nawa ne farashi a can, mota nawa ake so, duk mun yi wannan.
Duk an yi wannan.
Eh.
Daga nan fatu.
To daga nan shine sai aka canja min layi, aka saka ni akan wannan ɓangare na jirgin sama.
Haka, dama kuma kayi kwasa-kwasai a kai.
Dama na yi. To shi ma a lokacin sai aka fara bani mataki kamar na irin marketing. Sai muka fara a haka. To kuma kamar yadda na gaya maka, tun da abu ne tun daga takarda, ka san duk abin da aka ce an fara da kai, to fuskantar sa zai zo maka da sauƙi.
Zai gaskiya ne.
Tun daga mataki na shawara aka zo mataki na takarda, abin da ake cewa documentation. Muka yi ta yi, muka yi ta yi har aka kai ga mataki na siyan jiragen da kuma ragowar abubuwan har iya dai yadda muke a yanzu.
Wato shi mahaifinka duk abin da zai yi gwargwadon hali yakan neme ka shawara.
Eh, gaskiya yakan sa mu ga baki ɗaya, ba ni kaɗai ba ma, dukkan mu da mu da yan uwan ga baki ɗaya.
To, haka.
Akan sa mu a ciki. Kowanne dai da irin layin da aka ga ya dace a sashi sai a sashi.
Haka. To yanzu kamar misali, yanzu gashi an kai matakin kamar shugaba ma na wannan kamfani na jirage mai suna Azman Airline. Shin da jirgi nawa kuka fara?
To lokacin da muka zo, akwai wata doka a ƙasar nan wadda ta ce duk jirgin saman da zai fara, idan dai zai fara ne daga abin da ake cewa schedule, wato wanda yake na zirga-zirga na yau da gobe, ba kamar charter ba, to wajibi ne sai ya mallaki jirage akalla guda biyu.
To, guda biyu.
Amfanin haka shine idan aka samu matsala, tunda shi harka ta ƙarfe kamar mota ce. Yanzu zaka je kai fakin motar ka da daddare lafiya, gobe da safe ka fito sai ta ki tashi. Ko kuma ka zo ka ga wani abu a ce sai an gyara. Kuma bambancin jirgi da mota shine ita mota kana iya cewa bari a lallaba ko gobe ko jibi ne gyaran.
Eh, haka.
Amma shi jirgi ba zai yiwu ba.
Da an ce wannan abu ɗaya ya cire, dole sai an makala shi kafin a tashi.
To ai ba a fakin a sama. Ba zai yiwu in ya lalace a sama ka ce bari ka tsaya ka gyara ba. Amma kaga wataƙila in mota ce sai ka dan bi gefen titi ka tsaya, in abu ne ya fi ƙarfin ka sai ka kira bakanike. To shi a harkar jirgi babu wannan.
To ina kuka fara zuwa da aka kawo wannan guda biyu?
To Da farko bayan mun je mun gama duk abin da ya kamata, mun sami izini, sai muka fara jirgin mu na farko, shine muka sa shi Kano zuwa Lagos. Muka zo muka zauna, aka yi duk abin da ya kamata, muka tashi. Za ka ga a lokacin fasinjojin da muke ɗauka ba wasu fasinjojin kirki ba ne.
Ba su da yawa.
Ai har fasinja biyu mun ɗauka mun kai Lagos.
Daga Kano.
Daga Kano. To kaga in ka duba, maybe mutum ya biya, guda biyu sun biya 30,000 30,000, 60,000, ka kona man kusan miliyan da wani abu ka kai su, ka ƙara ƙona wani ka dawo. Kaga ai ba wai magana ake ta riba ba, a'a, magana ake ta a gwada mutane lallai da gaske an zo. Domin a wancan lokacin jama'a tunani suke sabon abu ne, ba mu da tabbas in zai zo, ni ina da meeting a Lagos, ina da kasuwanci, ko kuma a zan je in hau jirgin tafi Turai.
Shine dalili.
In wannan sabon kamfanin ba su suka yi mana matsala, ya zan yi? To shi yasa a wannan lokacin da farko ba mu samu fasinja ba. To amma sai muka dage, muka ci gaba da tafiya domin tabbatar wa da fasinja cewa wannan harkar mun shigo ta ne da gaske, kuma in Allah ya yarda babu ja baya.
Karaya ba. Da gaske.
To haka har muka samu confidence na su fasinjoji.
Suka gamsu da ku.
Yawwa, suka gamsu, suka karɓe mu, suka ga cewa lallai wannan abu ne an shigo shi da gaske, ba magana ce ta wasa ko kuma magana ta yadda ake tunanin je ka dawo ba. Eh, wannan shi ne.
To misali gashi kun fara tafiya Lagos a yanzu misali da fasinja biyu, uku da makamancin haka. To daga nan jirage, don muna da labarin jiragen naku sun karu da yawa. Shin a lokaci guda kuka siyo su gaba ɗaya ko kuma a'a a hankali aka yi ta karawa har suka kai wannan adadin da suke a yanzu?
A gaskiya mu muna duba yanayi na kasuwa. Saboda da abin da za ka yi, ka ga kamar misali yanzu akwai garuruwan da idan jirgi ɗaya ya tashi a ranar, duk wanda ya je to a asara zai tafi. Saboda me? Saboda fasinjojin da suke tafiya a kullum ba su fice fasinjan nan guda 150 ko kuma maybe ka ce 200 ba.
Na duka wannan garin.
Yawwa, to mu maybe ka je da jirgin da yake cin mutum 140 ka ɗauka.
Haka haka.
To in wani ya zo da mai cin 140, wani ma ya zo da 140, to dole sai dai ku raba fasinjojin nan.
Gaskiya ne.
In kuka raba su, to kaga kusan wata asara ce.
Gaskiya ne.
So shi yasa mu in za mu yi, mukan yi research, sai mu duba mu gani cewa akwai yiwuwar buƙatar ƙarin.
ai bincike.
Inda akwai, sai mu duba mu ga ina za mu kai su. Ba mu kawo jirgi mu zo mu ajiye shi a airport muna kallon sa ba, saboda buƙatar da kuma irin cost ɗin da yake cikin harkar. In ka ce za ka yi haka, to za ka samu matsala. Kuma yawanci shi yasa za ka ga ana ta maganganu akan matsalolin da masu harkar jirgi suka samu, saboda za a zo a yi ta abubuwa babu lissafi, babu hangen nesa, babu tunanin me zai je abin nan, kawai sai ka shiga kai tsaye. Idan ka shiga abin nan kai tsaye, to dole kai ma za ka ga abubuwa wanda ba su kake tsammani.
Wato shi yasa wasu suke ta karyewa kenan, sun faro kamar da gaske kuma sai abu ya rushe.
To wannan yana ɗaya daga ciki, amma akwai abubuwa da dama bayan wannan.
To haka.
Akwai abubuwa kamar in ka zo ɓangaren gwamnati na irin haraji kala-kala, wanda za ka ga cewa babban matsalar da mu muke samu a ƙasar nan yanzu misali sai ka je ka kwafo abin da ake a America, sai ka zo ka ɗora shi a Najeriya, sai kawai ka ce 'yan Najeriya ai haka ake America, kuma America duk duniya ba inda ya kai ta, mu ma haka zami. Amma kai baka duba na farko ya ƙasar ka take ba, ya mutanen ka suke, ya tattalin arzikin ka yake, ya dukkanin wasu factors da suke gudana a ƙasa naka suke, duk baka duba wannan ba. Kai dai kawai Tunda America ta fi kowa kuma haka take, haka zami.
tsarin can kawai ka ɗauko.
To shine yawancin matsalolin da muke samu, ba ma akan sufuri ba, akan kowane irin kasuwanci da kuma yadda ake gudanar da ƙasa. To akwai wannan ɓangaren, shi ma yana shafar mutane matuƙa gaskiya. Sannan kuma akwai ɓangaren yawan wato rashin kuɗin kashewa da yawa, abin da bature yake cewa disposable income. Mutane ba su da kuɗi wanda za su yi buƙatunsu ne yau da gobe har ya rage musu su yi tunanin za su yi wata buƙata ta daban. Saboda a wasu ƙasashen hawa jirgi za ka ga kamar necessity ne, abu ne wanda Yawwa, amma mu a nan Najeriya hawa jirgi luxury.
Ya zama dole. Gaskiya ne.
In aka ce luxury, ana nufin kamar wani abu ne wanda kamar Yawwa, eh, kawai ni ba ma zan yi tunaninsa ba, ai ina in zan je Lagos mota zan je in hau na biya 8,000, 10,000 in tafi, ai jirgi sai ku.
Jin daɗi. Ai, gaskiya.
Amma a ka'ida a wasu ƙasashen ba haka abin yake ba.
Dole ne kawai.
Dole ne kawai, in ta kama za ka je, ba za ka yi tafiyar awa 10 abin nan ba abin nan.
A ƙasa ba.
To saboda me? Saboda su in ka duba abin da ake biyan su ana abin nan, kuma wannan sai yasa sai ka ga wani lokacin kuɗin ticket ɗinsu yana da arha. Sai ka dinka mamaki, saboda me? Saboda ai su akwai abubuwa da yawa da
An ɗauke musu.
Kuma ana wato ana measurement na duk abin da za a yi, kamar misali albashin da za a biya ka, sai a ga cewar ya yanayin rayuwa take a ƙasar.
Ana aunawa.
Idan kana aiki ina baka 50,000, nawa za ka biya gwamnati haraji, nawa za ka biya kuɗin gida haya, nawa za ka biya kuɗin wuta, kuɗin ruwa, to da ƙarshe nawa za ka samu? To sai a zo da wannan magana da ake cewa minimum wage.
Haka. Komai dai sai an auna.
Komai sai an auna, sai a zo a yi. To kaga mutum in wani abu ya kama, sai kaga har yana da dan wani yanayi da zai iya samu iya wata bukatarsa, ko ya tafi hutu, ko kuma ya tafi wani abin da ya kama shi ne, sai ya hau jirgi, duk sai. Amma mu a nan abin ba haka yake ba. Saboda me? Saboda wannan tsari duk ba a bi shi ba. To wannan suna ɗaya daga cikin gaskiya abubuwan da suke kawo matsala akan harkar jirgi.
Matsaloli To kamar tambayin da na yi maka misali, kamar jirgi kaga da biyu kuka fara da shine kuma na ka'ida na dole a ƙasar. To misali kamar yadda na ce, shin a lokaci guda ne aka karo, kuma guda nawa aka karo da aka tashi karowa har suka kai adadin da ake a yanzu misali?
Yawanci gaskiya in mun tashi karowa muna ƙara kaman guda biyu ne.
To, bibbiyu.
Da farko da muka tashi bayan fara aiki a 2014, shekarar 2016 muka karo jirage guda biyu. To bayan mun tafi haka, aka zo 2019 muka ƙara jirage guda biyu. To kaga kenan ya zama muna da shida wanda muke harkar safarar jiragen gida da su.
To yanzu misali a gida, wace jiha da wace jiha kuke kai fasinja?
Yanzu a nan gida muna zuwa Lagos, muna zuwa Abuja, muna zuwa Kaduna, muna zuwa Gombe, muna zuwa Kebbi, muna zuwa Maiduguri, muna zuwa a su Port Harcourt, Owerri, Enugu, duk akwai, duk muna zuwa, har su Yola muna zuwa. To amma mun yi suspending wasu guraren saboda wannan harka ta COVID-19 da ta zo. To ya zama na gurin da muka ga cewa kamar babu yanayi mai kyau na aikin a yanzu, sai muka ɗan dakatar. Saboda akwai, kamar yadda ne muka bayani ɗazu, jirage da yawa, sai muka ce to bari mu janye. Kuma a ƙasan nan kasan akwai wani abu da har yau ya kasa fita daga zukatan mutane, kamar harka ta ƙabilanci. Idan mutum yana Enugu, akwai jirgin Enugu, to kai ka zo daga Kano, to kaga ba zai hau jirgin Kano ba, sai jirgin Enugu ya cika.
Akwai wannan.
To irin wannan, in da jiragen ba su isa ba, muna zuwa duka mu biyar, yan maybe yan can nahiyar mutum uku, yan nan mutum biyu, duk mu samu. To yanzu sai ya zama na kasuwar ta tsuke. Ta Yawwa, ta koma ta mutum biyu.
Saboda an yi yawa. kuma fasinjan sun ragu.
Fasinjan sun ragu. To dole din ko ka je kai ta wahala ko kuma ka bar musu su. To wannan shine matakin da muke gaskiya fuskanta a yanzu. To sai ya sa muka janye daga wasu guraren, muke yin inda muka ga cewa mu ma muna da amfani sosai kuma muna da advantage.
To wannan ya sa kenan yanzu kamar akwai jiragen ku da suke zaune a ƙasa ba sa komai misali, ko kuma da a'a duk suna zirga-zirgan su?
A gaskiya akwai wanda ba sa komai.
Saboda wannan sakamako.
Eh, ƙwarai kuwa, akwai wanda ba sa komai, akwai kuma wanda suke aiki.
To kamar misali jirgin ku na Azman misali ya taɓa fita ƙasar waje, ko kuma iya dai Najeriya kawai ke aikinsa?
A sosai. Ai ina jin mun wajen shekara ta 3 kenan, ina ga in dai ba na mance ba, muna yin aikin hajji da aikin umra.
To ana hajji da umara.
Muna yi, amma yawanci mun fi na abin da ake cewa international.
To wato ba waɗanda suke bin na gwamnati ba.
Ba alhazai ba.
Eh, ba alhazai wanda suke bin na gwamnati ba.
Yawwa.
Wanda suke sa kuɗin su na 'yan kasuwa haka.
Na 'yan kasuwa. To shi muke yi. To amma yanzu din gaskiya fi sabilillahi mun yi wani shirye-shirye da za mu fara ɗaukan kowa da kowa.
To har da alhazai na gwamnati wato.
Har da alhazai ga baki ɗaya. Dan mun kawo jirgin da suke wato manya ne sosai, kuma wannan jirage mun siyo su guda biyu, amma yanzu ɗaya ne muka kawo shi, shi ɗayan ba mu samu mun kawo shi ba. So jiragen nan suna ɗaukan mutum 409. To a halin da muke ciki yanzu muna ma shirye-shirye sun yi nisa, in Allah ya yarda cikin sati guda ko kuma ƙarƙari sati 2 za mu fara, za mu dawo da yin umara ta zuwa ƙasar Saudi Arabia. Kullum za mu dinka zuwa yanzu da fari sau ɗaya a sati, daga baya kuma za mu iya ƙarawa, ya danganta da abin da kasuwa ta yi.
Haka. Wato yanzu dai ana a yanzu dai misali jiragen ku za su ci gaba da zuwa kamar yadda suke yi, za su ci gaba da zuwa Saudiya domin umara da kuma aikin hajji ma idan lokaci ya yi.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
To misali akwai shekaran da ko kafin a hana zuwa misali aikin hajjin nan ko a daina zuwa saboda wannan matsala ta annoba da ta faru, Ku ba ku je ba, amma mun ga wasu jirage na wasu jihohi ko na wa'yansu 'yan jihohi sun zo har cikin birnin ku, wato Kano, sun kuma kwashi alhazan Kano, amma kuma Kano kamar bata ba ku fasinjojinta, misali alhazanta ba. Shin wani dalili ne ya jawo haka? Misali, matsala ce ta siyasa ko kuma dai rashin cancanta ne misali?
To, a yawanci dai idan ka je wannan abu process ne. Tsari ne ake shimfiɗawa a je a bi. In aka bi tsarin a gwamnatance, aka zaɓi waɗanda aka tantance, aka ce su je su gudanar da aikin, sai kuma a dawo sai a ce ku tafi ku je gari gari ku nemo fasinja. To gaskiya fi sabilillahi, ni dai personally ina ganin wannan tsarin ya kamata a Hajj Commission ta duba shi. Saboda in dai har kina da alhakin da zaki jawo mutane, ki tantance capacity da capability nasu, ki ce wane da wane da wane da wane kun cancanta.
Yawan su cancantansu.
To kuma ya kamata a ce idan Saudiya ta ce a wannan shekarar ku kawo Alhaji 90,000, kamata ya hukumar nan ta zauna ta duba, sai daga kai wancan jirgin ka nawa, kwanan da muke da shi mai bi 25 ko 30 ko kuma nawa, an aka yi lissafi za ka iya ɗaukan fasinja kaza. Sai ta rarraba fasinjojin nan ta ce ku je. Amma in ta ce yanzu ku tashi kawai ku bazama kasuwa, ka tafi wajen wancan gwamna, ka je ku zauna da shi, ka ji ya za a yi, ka tafi wancan ka zauna da wannan ka ji ya za a yi.
Nema.
To kaga lillahi wa rasulihi, tsarin wani irin tsari ne mai wuya sha'ani.
Gaskiya. To yanzu misali, kamar inda a ce ire-iren waɗannan shugabanni suna jinka, wace shawara za ka ba su na yadda abin nan zai tafi daidai wa daida?
Ni shawarar da zan ya kamata in bayar ita ce su dinga tsayawa suna duba capacity mutum. In an tantance ka, tunda dama akan haka aka tantance ka, a ɗauki alhazai guda kaza a ce an baka, ka je ka yi. Tunda akwai commitment da kowa ya kamata dama in case idan ka yi failing ko kuma wani abu. To in aka zo aka fara aka ga cewa ba za ka iya ba, kaga sai a ƙwace a ba wani. Amma in ba haka ba, wani lokacin yana ɗaya daga cikin abin da ke haddasa rigima ko fitina, ko kuma ka gama an tafi an bar alhazan wani garin ba ɗauka. Mutum ne yana da capacity da zai ɗauki maybe mutum 10,000, amma saboda haɗama sai ya je can, ya je can, ya je can, sai a ce an baka 20,000. Ka rasa kuma yadda za ka yi. Kai kana son kai nan, kana son kai da ƙarshe sai ka ga ana cewa ai an ba alhazan gari kaza an tafi, ko ka ga mutumin da ya kamata sati 3 ko wata ɗaya a ƙasar Saudiya, sai ga mutum ya yi wata 2.
Wannan dai wancan matsalolin da su suke kosi, su suke kawowa.
Saboda mutum ya zo ita gayyara gaba ɗaya, zaman ma ya fita daga ransa, babu abinci, babu kuɗi, babu waye, an je an ajiye shi, an zubar da shi a ƙasar Saudi Arabia. To duk irin wayannan ya kamata gaskiya hukumar da take da wannan alhaki ta duba, ta yi sabon tsari, ta bar magana abin da aka saba, amma su duba su ga abin da ya kamata, a tsaya a yi a gyara.
Wanda abin da ya dace a tsari
Wannan shine.
Yanzu kuna jirage kamar guda nawa?
Yanzu muna da jirage kamar guda takwas.
Guda takwas.
Eh, muna da wanda muke aikin cikin gida da su guda shida. Muna kuma da wanda za mu dinga aikin ƙasar waje guda biyu.
Su wanda suke cin kusan mutum 500 kenan.
Kwarai. Dan a halin yanzu ma zancen da nake maka, akwai kwangila da aka ba mu ta ɗiban a kamar za mu ce to 'yan gudun hijira ko kuma me a wannan rigingimin da ake ta yi na waccan ƙasar nan ta Afghanistan.
Afghanistan, haka.
So jirgin a wajen ina jin yau kimanin kwana 3 ko 4 yana can yana ta aikin.
To yana can Afghanistan din?
Yana can, yana can.
Yana ɗauka.
Eh, amma ba a cikin Afghanistan din muke ba, akwai wani gari kamar minti 50 ne tsakaninsa da Afghanistan din. To a wannan garin
Idan 'yan gudun hijiran suka gudu suka tafi can a mota, sai ku ɗauke su.
an Kawo su a nan, mu kuma sai mu ɗauke su mu baza masu cikin ƙasashen Turawa. Su kuma sai mu je mu ajiye musu, mu ƙara koma mu ɗebo su. To da suka duba suka ga mun cancanta, sai suka kirawo mu. Ga ba ma ba Najeriya bace ta ba mu aiki. Su can ƙasashen Turawan su suka ba mu aiki.
Kan suka yarda da ku.
kansu. Muka tashi muka yi komai, muka ɗau jirgin nan muka tafi, awon mu wajen 9 muna tafiya.
Da kyau.
Muka je muka ce ga mu.
Da kyau.
Suka ji daɗi sun gan mu, muka kama aiki. Yanzu haka mutanen mu suna can suna ta faman aiki.
Da kyau. Jirage nawa aka tura? Ɗaya ko?
Guda ɗaya muka ɗauka, muka tura, eh.
Guda ɗaya. Cikin wannan manya-manyan kenan.
Ƙwarai, Eh.
Da kyau, alhamdulillah. To wannan kana ga kamar bibiya suka yi ne, kamar tun da yanzu zamani ya sa komai ana iya gani ta wayan nan ta kwamfuta a ga waɗanda suka cancanta ko suke da jirage masu kyau. Wannan aka bi ko kuma bibiya kuka bi kuka dan ba da wani dan abun goro?
Kafin aka ɗauke ku.
Ai in ka ji ana magana abun goro, ai a nan ne.
A nan ne to. Can ba ruwansu.
Ai ba ruwan bature da abun goro.
To su cancanta kawai.
Ai duba suka yi suka ga cewa a irin jiragen nan wani jirgi ne yake da lafiya da girma da kuma ƙarancin shekaru. Saboda su ba sa so su zo su ji ka kawo jirgi ana magana shekararsa 30, shekararsa waye. Su a ƙasar su ma irin wannan jiragen yawanci sun kore su daga aiki. To shi yasa mu zaka ga a lamarin mu ba mu cika yarda da irin wannan abun ba gaskiya. Ka je ka kawo tsohon jirgi kana ɗiban mutane, kana jan jirgin, jirgin yana janka. To duk irin wannan abun mu ba mu yarda da su ba.
Alhaji Faisal, kana nufin duk jiragen ku sababbi ne kuke kawa, ba tsofaffi ba?
Ai, Ba duk jiragen mu da kake gani jirage ne, ba za mu ce sababbi ba ne tunda ba daga kamfani muka fara siyan su ba.
Haka.
Amma dai jirage ne wanda a yanzu in ka je turan masu irin shekarun jiragen mu har yanzu da su ake amfani. To shine wannan.
Wannan kuma shi ya ba ku dama masu turawa, tunda su cancanta suke bi, yasa suka gayyato ku don ku yi musu aiki.
Sosai.
Saboda yadda da jiragen ku da suka yi.
Kansu suka je suka nemo mu ta intanet, suka buga waya office, Kira muka zauna, aka sa bidiyo, aka yi conference.
suka gane. To wannan ne kana ba wa 'yan ƙasan nan tabbacin kenan su bi jiragen ku, saboda tun da gashi har turawa wanda suke da ka'ida wanda sai sun tabbatar ka cancanta kafin su ɗauko ka, kuma suka ɗauke ku suka kai ku.
Kwarai. Ai ni dai a iya sani na a duk West Africa ina ganin mu kaɗai ne suka ɗauka.
Da kyau.
Kaga ba wai magana ta Najeriya ba ce.
Ba ta Najeriya.
Wannan ku babban al'amari ne, kuma sun tabbatar mana da cewa yanzu sun samu a database ɗinsu duk wani aiki irin wannan in ya samu da Allah suna so da gaggawa sun kira mu zo, na ce musu babu komai.
Da kyau, saboda cancanta.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Alhaji Faisal, gashi ana ta nuna mana lokaci, dan lokacin da aka ɗeban mu shirin yayi. Sai dai ban sani ba, wataƙila idan ana da lokaci, don mun san ayyuka sun maka yawa. To amma idan ana da lokaci, wataƙila wani makon sai mu sake roƙa a ba mu dama mu zo mu ɗora, domin yanzu gashi magana ta fara daɗi, masu kallo sun fara jin na san annishiwa, suna so su ji to yaya aka ƙare, yaya ina za a dosa, ina ake a yanzu. To kuma gashi lokaci yayi halinsa. Saboda haka duka duka dole masu kallon mu da sauraron mu mu datse shirin a nan, sai dai kuma idan shi ya ba mu daman, Allah kuma mai duka ya kai mu, to sai mu dawo domin mu dora daga inda muka tsaya. A madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato babban tauraro kuma fitacce a harkar jiragen sama, Alhaji Faisal Abdulmanaf, mune masa godiya. Sai kuma shi gidan na Sunna TV ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma shugaban gidan gaba ɗaya, Dr. Ibrahim Adam Disina, abokan aiki da suka tallafa wannan shiri ya zo gare ku, Ashiru Shehu Kacako, shi Musa Abdullahi Gama, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe domin jin sabon shirin in mai duka ya kai mu. Bisalam.